Dai matsala ce daman dai ta tara mu, kuma kun santa ba tun yau ba. Don haka ba za mu zuba idanu ko mu saki hannu sakakai mutum ɗaya ya zo ya gagare mu ba. Gaskiyan magana, dole mu ɗau mataki akan wannan mutumin. Kuma ni ina ganin ma akwai abin da nake ganin kila shine mafi sauƙi. Ya tashi ya bar unguwan nan, a matsayin gida nasa ne, amma dai ya tashi ya bar mana unguwa, ko kuma mu sai gidan ya tashi gaba ɗaya kenan. Mun saye shi sai mu makaranta da masallaci.
Alhaji Ado, in ma baka sai gidan ba, ni zan iya siya. Ko kuma tunda abin ya gagara, ana ganin ba za a iya masa magana ba, mu sai mu je gaban sarki mu faɗi mu gaisuwa, mu faɗi matsalar mu, ko kuma mu kai shi gurin 'yan sanda.
Alai Garba, wallahi Alai Garba, duk ran da muka zauna akan teburin sulhu kana kawo magana mai martaba, Allah za mu bata da kai.
Ina da lambar Shamaki ma.
Sai in gaggaura mamari. Kai baka da wani tasiri.
To me ka zancen mari daga an faɗi gaskiya, mai unguwa?
To shi ai bakin ciki yake akan rawani na, kuma ni ba ni ne wa kaina ba.
A to ai a hanyar da aka biyo ce kamar babu alamar maslaha. Mari kake zance.
Dukkanin abin da Alhaji Ado ya faɗa da dukkanin abin da Alhaji Garba ya faɗa, to Allah ya taimake ka, na goyi da baya. Ba za mu zuba idanu ba yara nan ya ɓata mana tarbiyyar yara. Kuma ni abin da nake gani, akwai wani zaɓin bayan zaɓin da Alhaji Garba ya baka da kuma zaɓin da Alhaji Ado ya baka. Zaɓin na uku shine yaron nan ya je ya ɗauko matarsa, ya kawo iyalinsa, ya zo ya ajiye a cikin gidan nan.
Shi kenan, hakan yayi.
To idan mun zauna da shi a cikin unguwan nan ba aibu ba ne. Amma a ce mutum ya zauna ba shi da mace a cikin gida, sai 'yan mata su ɗuri cikin gidansa, sai samari su ɗuri a cikin gidansa, sannan kuma a cikin unguwanmu da al'umma, a ba za ta yiwu.
To abin da nake so da ku, akwai abin da shi babban ya hango, wani ba lalle ne hango shi ba. Ni akwai abin da na sani. Kar ka ƙara min magana Shamaki, kar ka ƙara min magana Shamaki. Ni akwai abin da na sani, Alhaji Ado, wanda ku ba ku san shi ba game da yaron nan. Amma tun da na lura kuna ta tada jijiyoyin wuya akan bawan Allah nan, to ku bani dama mu zauna da bawan Allah nan mu ga ta ina.
Za a zauna da kai ko da
Ni Allah ya taimake ka, kana bani mamaki a cikin wannan lamari na maslaha, sai in ga kana fiffikewa.
Ko in kira Shamaki wallahi.
Wallahi tallahi kana magana Shamaki, na rantsi da Allah takalmin hagu zan sa in fyaɗe gefen fuskarka.
Allah ya taimake ka, yaushe ne abin da aka kawo na maslahan mutane, kuma kai ne mai unguwan mutane, kai ne shugaban mutane, abin da kuma mutane zai cuta ba kowa ba, amma in zama kamar yaƙi kake da mu da muke son a kawo gyara a wajen nan.
To ba dole fiƙiƙi ce ba. Yaro duk taimakon da aka ce a yi a unguwan nan ya fi kowa ba da gudunmawa, ya rage wa yara zaman banza. Alai Ado, don Allah duk lokacin da za ku riƙe wa abu kyakkyawan zato, ku riƙe wa abu kyakkyawan zato. Shi ɗa na kowa ne. Za mu je za mu zauna da shi, za mu san da za mu yi. Kwantar da hankalinku.
Dole ne a yi ka'ida mana. In aka baka to an san sanda za ka yi.
To da tuntuna haka kuka faɗa, ai da duk ba sai mun tsaya muna ta hayaniya a ce ko a wajen 'yan sanda ko a je gaban mai martaba sarki ba. Magana ce da ta shafe mu, mu da ku, sai mu zauna sai mu warware ta. Kuma ni abin da ke mamaki da al'umma, duk wanda kaga ya lalace da gidansa ya lalace. Ba yanda za a yi baka lalata yaro a gida ba ya fito waje ka ce wani ya lalata maka shi.
Na'am.
Mun yi magana da Smasha, ta sanar da ni cewa sun yi magana da Alhaji Ibrahim, zai shigo gobe. To sai ku shirya, za ku yi receiving din zuwansa gobe.
Ok, insha Allah babu matsala. Thank you. Alaikum assalam rahmatullahi ta'ala.
To sai ku ba iyayen namu abincin su ko su je su ci abinci su ma.
Ok. Godiya mai yawa. Mun gode, thank you. To, mun barki lafiya.